Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 17 na marubuciya Sajida, wanda ke zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Abban Hamza ke maimaitawa, kansa a ƙasa yana girgiza kan nashi. Gwaggon Hamza ta gaggawa faɗin, dan Allah bayan buzuwar ba ta da wani suna ne? Ya budurwar, kamar na ji kin ambaci wani suna bayan wancan. Da irin yadda ta cika da tsoron maimaita sunan da ta taɓa gani a takardar mahaifiyarta, haka ta buɗe bakinta ta ce, "Tinana." La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah, yaya waɗannan ƴaƴanta ne nan mu ce. Wallahi ƴaƴanta ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Tinana ta rasu, ta rasu ba mu nemi gafarar juna ba, ta rasu ba mu nemi afuwar juya mata baya da muka yi ba, dan ta samu ciki, ta koma ga mahaliccinta da bakin mu a cikin zuciyarta. Wayyo Allah na. Hamza da cikinsa ya juya daga zaunen da yake, ya ramda hannuwan babansa yana zaro ido, ya juya yana kallon baban nasa, bakinsa na rawa. Ya ce, "Babana, mu je a ɗaura auren mana. Daga baya sai a dawo a tattauna, ina ga kamar sun san su Shiwar ne ko?" Da tausayi mahaifinsa ya kalle shi yana damƙe hannunsa da kyau, ya mai da dubansa kan Chief of Army da ya ɗan gyaran murya ya kalli Naid, ya kuma kallon Hamza, ya kalli Shiwar, ya mai da dubansa kan iyayen nasu. A tausashe ya furta, "Subhanallah, astaghfirullah." Gwaggon Hamza ce ta girgiza kanta tana faɗin, "Wani ɗaurin aure Hamza? Waɗannan ƙannenka ne, uwarku ɗaya da su Hamza, mamanku ɗaya fa. Ai ka san ba maganar aure a tsakanin jini ɗaya ko Hamza?" Ido ya zaro yana son miƙewa tsaye, jikinsa na rawa, haka Shuwa ita ma ta miƙe tsaye. Lokaci ɗaya idanuwanta na furfutowa waje, ta juya da sauri tana kallon Hamza. Sannan ta juyo tana kallon Nayi da ta yi mutuwar zaune, hannayenta bibbiyu saman kanta. Maimakon ta ji salati ya fito daga bakinta, sai wani ihu da ya fito da ƙarfi ta kurma shi tana ɗora hannayen nata a saman kanta. Idanuwan nan nata sun kasa rufuwa, duk sun wani birkice. Tana furta, "Anti," sai kuma luhu ta tafi sakamakon juwar da ta kwashe ta ta maka ta da ƙasa. A tare suka nemi tare ta, suna kiran sunanta tare da salallami. Daidai wayar Chief of Army ta kuma ɗaukan ƙara, hakan yasa cike da tausayi ya miƙe yana amsawa. A burkice ne ta kalli malam tana faɗin, "Muhammad, ba za a ɗaura auren ba kenan?" Malam ganin sun rikice yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Na zata farin cikin kun haɗu da ahalinku ya fi komai a yanzu na yi." Hamza da ke riƙe da Shuwar wacce ta ɗora kanta a damtsan hannuwansa, idanuwanta rufe, ya ce, "Haba abban Shuwar, wani irin farin ciki kake so mu tsinci kanmu a ciki? Tabbas ni na ji farin cikin ganin ƙannena, amma hakan na nufin ta haramta fa a gare ni. Aure na uku kenan fa. Aure na na uku kenan fa ne zai lalace min kamar sauran, haba, kamar bakin uwa. Ita kuwa na biyar fa kenan idan ban mata irgen daidai ba." Malam zai kuma yin magana, Janar ya ce, "Son, dube ni, ka kwantar da hankalinka mana, na san kana kullace da 'yan uwan mahaifiyarka, amma ina ga wannan abin farin ciki ne ga kowa, ko da hakan na nufin an fasa ɗaurin aurenka. Ai Allah zai baka wata, ita ma haƙuri za ta yi, haka Allah ya nufa da rayuwar ku dukkaninku." Na ce ta karkatar da kan tana cewa, "Ba za ka gane ba ne baba, ba za ka gane ba wallahi. Wayyo Allah na. Shuwar, tashi mu tafi kin ji, tashi. Ina za ku je kuma? Kun yi mana fushi ne mu ma? Kuma ba za ku saurare mu ba ne? Daga nan babu inda za ku nufa da ya fi garin Tunus." Gwaggonsa ta faɗa da ɗan alamu na iya gaskiyar da ta faɗa kenan. Hakan ya saka Shuwar ƙure ta da ido tana kankance idanuwanta da ke ruruwa da ruwan bala'i. Tana niyyar yin wata maganar dan ba wannan mata amsa daidai da abin da ta aikata mata. Chief of Army ya sake yin magana a karo na biyu da alamu na yanke hukunci ne kamar yadda ya saba, yana kallon malam da abokinsa da abban Hamza ya furta, "Aboki, bismillah." Muna gama faɗa ya gaba kaɗan, hakan na nuni yana son yin magana da su a keɓance. Wato amintakar da ke tsakanin Chief of Army da tsohon Janar Baban Hamza amintaka ce da daɗɗiya mai ƙarko. Sun jima tare, hakan ya sa Duk riƙe sirri irin na soja, sun san sirrikar juna. Zan iya cewa da ba don nisa da ke tsakaninsu ba, da kullum suna manne da juna ne. Amma ko da nisan nan bai hana musu motsi kaɗan ƙwalawa juna kira don sanar da damuwar juna ga junansu ba a kowane lokaci. Hatta matayensu sun san da wannan amintaka. Zan iya cewa Chief of Army tunda ya rasa amininsa sai ya samu yake amintaka da tsohon janaral, duk da bambancin shekaru da ke tsakaninsu, amma kuma sun san mutuncin juna. A natse ya furta, a bayyane yake maganar ahali ce ta kama. A yanzu ina ga magana ce mai ƙarfin gaske ta kama. Kai ka isa da dukkaninsu, kai ka isa da Hamza, kai kuma malam ka isa da 'yan matan gidanka. So barin wannan lamari haka ina ga zai sake jawo wani abun saboda kwanciyar hankalin yarinyar nan da kuma shi kansa Hamza. Saboda irin soyayya da suke wa juna, ka san irin wannan yana jawo illa. Saboda sheɗan da kuma irin yadda suke son junansu. Akwai tausayi abin da ya faru ga yaran can. Sannan furucin yayarta ɗin can ya saka ni a cikin halin tunanin da ta ce kenan dan iyayen sun rasu kenan ba za su auri ba. Wannan kalmar ta tsaya mani. A ina matsalar take har za su rinka fuskanta haka? Ban zauna da su ba, amma yanayin shigar yayar da ya saka ta ratso gaban mu haka, duk da a gigice take, na fuskanci akwai lamari na rashin jin magana a cikin zaman su. But ba shine dalilin da zai sa a riƙa sake tura su baya ba. Ya dace ne a janyo su a nuna musu soyayya, musamman irin wannan lokaci. Idan ba damuwa, ina ga kar ku fasa ɗaurin auren nan a yau ɗin nan. Dukan furucinsa da yake sun matuƙar sa su nutsuwa, sun kuma fahimta har zuwa furucinsa na ƙarshe wanda ya saka kowannen su ya masa kallo irin nasa na rashin fahimta. Har ma aminin nasa ya ɗan kamo hannunsa yana faɗin, "Anya kuwa ka fahimci rigimar da ke katama a can wajen? Ana nufin uwar da ta haifi Hamza na ita ta haifi 'yan matan can. Ta ina kake son a ɗaura auren nan kuma?" Ɗan murmushi ya juya wajen ta Fauziya ke zaune a rakuɓe, ta haɗe kanta da gwiwoyinta tana kuka. Takan ɗago ta sauke dubanta a kansu ta kuma maida ta sake fashewa da wani kukan irin na cikin ran nan mai cin rai ɗin nan. Ya nuna wajen da take ce, "Kuna nufin har da waccan ma mamansu ɗaya ne?" Dukkanin su ita suka kalla. Malam ne ya furta, "A'a, ita ɗin aminiyar na ce, tare aka kamo su aka kawo su ƙasan nan." Chief of Army ya ce, "Ya yi kyau, kaga ka aura wa ɗanka yarinyar can, ina kyautata zaton zai samu gata insha Allah." Sake kallonta suka yi haka kuma suka kalli wajen da Hamza suke. Ta sake suka suna rungumar juna saboda kukan da suke yi. Yana ta lallaɓar su, yana mai yi musu furucin su yi haƙuri su daina kuka. Insha Allah damuwarsu za ta gushe ga baki ɗaya. Dan an daina auren su a yau, babu damuwa, Allah zai ba su abokanan rayuwa masu albarka. Gashi ya bayyana a gare su zai zamto uwa, ya zamto uba a wajen su, zai zamto gatansu, zai tare musu dukkan wata rigima ko raini, zai hana a zage su, zai daki duk wanda ya nemi ya dake su. Shi murna yake da ya same su, kuma babansa ma zai riƙe su kamar shi ya haife su, domin dama so yake yi ya samu wasu 'ya'yan. Gashi Allah ya ƙara masa ai. Su ƙyale wa'ancan masu ɓata farin cikin mutane, daga su har 'yar uwar tasu, su yi shiru su daina kuka, haka Allah ya hukunta. A sanye malam ya ce, "Tabbas haka Allah ya hukunta. Na jima ina ganin lamarin launin ƙaddarar bayi, ciki har da tawa ta jarabawar rayuwa, alhamdulillah. Amma ta Shuwar tana ba ni tausayi ainun. Ina mai taya Shuwar addu'a Allah ya sanyaya mata jarabawar rayuwarta. Ba dare ba rana." Sake juya Chief of Army yana kallon ta, mugun tausayinta ne ke tsirga masa har can kasan zuciyarsa. Ajiyar zuciya sauke, ya juya ya fara fita, ya bar baban Hamza zuwa ya sanar musu abin da suka yanke. A lokacin da ya fito ya ga ɗimbin al'ummar da suka saka jikinsa ɗaukan sanyi. Da mamakin tarin mutanen da suka taru, ya ƙara bin mutanen da kallo waɗanda idanuwansa suka kasa ganin ƙarshen su. A cikinsu kuma ya ga manyan malamai, ya ga dattijawa, ya ga matasa, uwa uba sojoji. Babu kalar hular da babu. A hankali ya kai dubansa wajen da ya kula sun fi zagayawa, hakan ya tabbatar masa cewar a can yake. Murmushinsa ya mai sanyi yana komawa gefe ya ciro wayarsa ya samu ya fita daga cikin mutanen. Daidai mai riƙe lasifika ya fara sanar cewa a shirya kowa ya zauna, za a fara gabatar da ɗaurin auren. Lieutenant General ne Ya ɗan taɓe bakinsa yana mai sake bin mutanen wajen da kallo da bakin gilashinsa a ƙasan zuciyarsa yana ayyana in ba Malam Bahaushe ba a ƙasar da ake kawo hari ana iya shigowa a illata mutane, amma shine aka yi wannan taron mai cunkushewa, kowa da babbar riga. Yanzu da ka ɗauki dutse kafin kaya jefa, tuni za ga mutane sun fara bajewa, ana ɗiba da gudu, wasu kuma sun sume. Amma ba za a yi abu a gama ba, ko a je a yi ɗaurin aure a cikin masallaci an zo an tara jama'a. Zazzauna aka yi da aka samu nutsuwa inda suka shiga gabatar da ɗaurin auren da kuma rabe-raben cingam. A ɓangare guda kuwa Chief Ami idanuwansa ke limshewa yana sauraron maganar ta, a nitse take furta. Har ka sa na ji kunya, wani irin neman yarda ta akan yaron da kai ne babansa. Na Allah mai maka ne da sassafe haka, Alhaji? Murmushi ya sauke haɗi da ajiyar zuciya datse kiran bayan ya furta mata kalamai masu daraja. Ya maida dubansa wajen taron al'ummar nan. Ya daga kafarsa da ɗan sauri ya dawo jin ana shafa fatiha, wanda hakan ke nufin aure ya ɗauru, kowa yana iya tashi. Kamar jira yake ana shafawa ya fara miƙewa, sai dai ganin fada ya nufo da sauri, shi ma ya sha babbar riga fara, alamun so yake zauna za su yi magana. Saman kujera yaransa suka bashi ya koma ya zauna, sannan ya karasa wajen da yake zaune yana kallon fuskarsa. A natse ya ce, Muhiddin, ni kuwa idan na yanke wani hukunci akan kayan zaka iya min biyayya kuwa? Kai wato fada ɗinsa ya cika son saka shi magana ba lokaci wallahi. Ya fi so a ƙirga suke irin wannan, kuma fa wani yanke hukuncin sai ma an yanke ake faɗa masa, sai a biyo ta bayan layi da shi. Duk da ya tsaro ƙwarai da gaske da tambayar da aka yi masa a wannan wajen a irin wannan lokacin, amma sai ya ɗan kafe shi da ido kafin ya ɗan gyaɗa masa kai yana sake waiwai waige-waige ko zai ga abin da fada ke son saka shi. Murmushi yana faɗin, ka matso kusa da wajen ɗaurin auren nan. Yi sauri ka taso ka matso. Da kallo ya raka bayan fada a lokacin da ya ratsa da sauri yana dukawa wajen dattijan nan da abokinsa da malam da ke zaune zagaye da goron da aka karkasa ana rarrabawa. Bakinsa ne ya ɗan ƙara datsewa na ayyana, Allah ka sa dai ba wani tsagera aka sama min da safiyar nan ba. Sai kuma ya murmushi yana cewa, Allah ya sa ma shi ne yanda zuciyata take na wuce a kan shi. Tunanin hakan da ya saka shi miƙewa da ƙwarin gwiwarsa da kakinsa na sojoji ya matsa yanda ana bashi mutum zai damƙe shi da kyau. A nutse bayan fada ya gama gaggaisa da su ya ce, ku yi haƙuri na shigo kai tsaye. Malam abin Hamza amini na, idan har ba damuwa ina nema wa yaro na auren Shuwar. Daga malam ɗin har sauran al'ummar kafe su kai da ido, ba ma kamar janaral da ya san waye yaron nasa da mugun mamaki baki buɗe. Ya ce, Alhaji, kana nufin yallaɓai? Kai ya gyaɗa yana ɗan waigawa ya ga ashe ya ɗan matso ɗin kuwa. Hakan ya sa ya rinƙa hamdala a zuciyarsa. Malam ya kai dubansa wajen da baban Hamza ya nuna yana faɗin, ga wanda aka nema wa auren. Tsakani da Allah sai da gabansa ya faɗi ganin soja a zaune. Sojan ma Lieutenant General Muhyiddin. Wai kuma Shuwar ce za ta aure shi. Jiya hankalinsa ya fara tashi balle da ya kula gabaki ɗaya dan ya halarci auren su ya zo, kuma gashi nan ya zuba mai ido. Jira suke yi ya ba su amsa, kowa shi yake kallo. Wato shi a rubuce zai ba da labarin wacece Shuwar. Domin idan hankalinta ya tashi ko a gabansa hali take rabawa, uwa uba akan maganar soja. Gumin da ya zubo mishi ya goshinsa ne ya sa tishu ya goge. A hankali ya gyaɗa kansa yana mai fitar da iska ya furta, na ba da insha Allah, Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi. Murmushi fada ya miƙe juya wajen da Muhyiddin yake. Ya ɗan rage muryar sosai ce, ya dace ka sauka ƙasa. Kaga surukanka ne fa a saman tabarma, kai kuma yaranka sun kawo kujera kuma sun hana kowa hawa sai kai. Yanzu dai ba ni sadaki dukkan abin da ya samu, kasancewar ban fito da shirin yin hakan ba. Da mamaki baki da hanci ya saki yana kallon fada, muryarsa ya dan gyara ya buɗe bakinsa ya ce, sadaki. Fada ya gyaɗa masa kai. A hankali ya sake faɗin, aure za ka yi ne fada? Sai da Chief Bami ya buɗe ido da baki yana kallon sa kafin ya girgiza kai ya ce, a'a, ba ni ba ne. Ɗan da na haifa na kuma isa da shi ne zan aura, zan ɗaura wa aure, wato kai. Ikon Allah, ya faɗa ƙasa ƙasa sosai yana sake mai da dubansa wajen mutanen. Wato na zo na kama ne, ashe ni za a kama. Ya sake ayyanawa. Fuskarsa ya haɗa yana ɗan kallon fada ya ce, ya haƙuri Dad, ni ai bana fitowa da kuɗi, ban fito da ko sisi ba.
Fada ne ya kalle shi kallo irin da ni zaka faɗa haka. Ya san dan ya san baya fitowa da kuɗi a aljihunsa masu nauyi. Dan a rayuwa shi ɗin tafe yake yana ba da sadaka a wajen da ba a san shi ba. Jakar kuɗinsa ko da yaushe zai fita a hannunsa ɗaya daga cikin yara a hannun ɗaya daga cikin yaransa take, amma ya ce bai fito da ko sile ɗaya ba. Ɗan murmushi yana faɗin, gashi kuma ɗaurin auren ya kama ni wallahi. Bara to mu gani. Ba zato ba tsammani ya ga fada ya miƙe tsayinsa ya fuskanci wajen sojojin nan da ke zaune da waɗanda ke ta yawo suna ta aikinsu na ba da tsaro. Abinka da sojoji, fada ne ya buɗe muryar sosai yana ihun kiran soja. Duk wani soja da ke wajen nan, da wanda ya yi ritaya da wanda yake bakin aiki da wanda bai saka kaki ba, sai da ya gan shi ya miƙe tsaye jikinsa na tsuma. Ya ja ya ja ya ɗaga kafa ɗaya a ƙasa ya ɗora hannunsa a gefen kansa da alamun sarawa, ciki kuwa har da Muhyiddin. Hakan ya sa dukkan wani farar hula zuba ido da mamaki da burgewa suna kallon su. Muryarsa ya sake buɗewa da ƙarfinsa ya ce, dukkan mai naira a aljihunsa, ko da ₦5 ce, ku haɗa za mu haɗa sadaki a ɗaura auren Lieutenant General Muhyiddin, gashi bai fito da ko sisin kwabo ba. Idanuwansa da ya ɗan zaro zaka ce za su faɗo ƙasa ne. Da mamaki ya ringa kallon yadda nan da nan wajen ya rikice da haɗe-haɗen kuɗaɗe na mamaki daga aljihun kowane soja. Domin kowa abin da yake aljihunsa ne yake cirowa yana haɗa. Kafin ka ce me wannan, sai ga kuɗi na ban mamaki an ciko babbar riga an kawo gaban Chief of Army. Sannan sun yi layi da fuska da fara'a ta farin ciki shimfiɗa a fuskokinsu. Wani irin tsuma jikinsa ya kwasa, wani irin abu ya rinka yawo a sassan jikinsa, yana kallon abokan aikinsa da wani irin kallo cike da saƙonni kala daban-daban. A duniya dama idan kana son ganin haɗin kai na ma'aikata, to fa ka zo kan soja, ka tsaya kenan. Ko a titi ka zagi soja ɗaya, dukkaninsu za su yo kanka. Balle kuma matsayin Chief of Army ne. Idan ka zagi Chief of Army kuwa, yaya sunanka? Suna da haɗin kai, suna da fahimtar juna, suna da ƙaunar juna, uwa uba suna da daraja ta daraja manyansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake ce a yi saurare lafiya.